Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Ibrahim Mu'azzam Abdallah, wanda wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyi. A karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد طه الأمين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ثم الرضا والرضوان على أصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. يوم منا تاردا ‘yan uwa a cikin silsilan durus ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin watan Ramadan. Yau muna darasi na bakwai, inda muka ɗauki sabon maudu'i a darasi na biyu kenan a wannan sabon maudu'in da muka ɗauka, wanda shine fitna. A muka samar unwani da suna Alfitnatul Kubra. Jiya mun yi bijirowa da ayoyin gaba ɗayansu, sannan kuma mun tarjama su. Yanzu insha Allahu ta'ala za mu ɗauki bahasinmu na gaba mai suna Albahasul Lughawi. Akwai ayoyin da akwai waɗansu kalmomin da muka karanta a cikin wannan ayoyin namu mahallul bahas, wanda akwai kalmomin da suke ɗan buƙatan ɗan tsayawa a ɗan yi bayani akan mufradat ɗinsu wanda suke masu ɗan wahala. Daga ciki akwai haisu taqiftumuhum. An ɗauko shi daga madda ne na taqifa a ala wazni fahima, ala wazni fahima, wato yake ce taqifa. Asalinsa yana nufin sadafahu, idan ka ci karo da mutum, amma kuma yana da ƙari akan na wajadahu, domin shi wajadahu yana nufin wajatta shaks, kayi kicibis da shi, amma shi kuma taqifa yana nufin bayan kicibis da shi ka saka wata siffa ta ƙarfi da cin nasara a kan shi. A nan wajen wannan yake nufi azzafru ala wajhil akhdhi wal ghalabati, wato kicibis da mutum da kuma samunsa ta hanyar nuna masa ƙarfi da cin galaba. Wani mawaƙinsu yana cewa fa imma tathqifuni faktuluni faman athqaf falaisa ila khuludin. Yake cewa idan har kun same ni a yaƙi, kun ci nasara ta, kun damƙe ni, faktuluni, ku kashe ni, amma fa kuma ni ma haka, faman athqaf, duk wanda na ci nasara a kan shi, na cafke shi ya shiga hannuna, falaisa ila khuludin, ba zan bar shi ba, yana raba shi da rai. Kaga kenan a faktuluhum haythu thaqiftumuhum yana nufin ku yaƙe su duk inda kuka damƙe su, kuka damƙe su, yana da ma'ana na fiye da wajada, min haisu wajadtumuhum ay min haisu thaqiftumuhum. A sannan sai akwai kalma ta biyu, azzayr, wanda yana nufin almai, daga zaga ala wazni ba'a. Zaka ce zagal basaru, ido ya karkata yana kallon wani gu. Kuma zaka iya cewa wa zagati shams, rana ta karkata kenan, iza malat, a lokacin da ta ɗan karkata, shine idza fa'azil, yayin da inuwa ta shimfiɗa. A faɗin Allah ta'ala kenan da muka zo ayar mu ta uku, a fa'ammal ladina fi qulubihim zayghun zayghun. Sai ayar mu ta uku, urkisu, wanda a ciki muka karanta kalmar urkisu ɗin yana nufin daga rakasa ne ala wazni nasara, minar raks, minar raks, wanda arraks yana nufin raddu shay makluban, juya abu a jirkice. Sai khabalan a ayan mu ta huɗu yana nufin alkhablu bi sukunil ba, khabalan daga alkhablu ne bi sukunil ba, ba'un din za a masa sukun, ba khabal ba, khablu, wanda yana nufin alfasad, barna. Yuqal, ana cewa khabalahu, amma khabalahu ala wazni daraba, kuma ana cewa khabbalahu takbilan, wahtabalahu idza fasada aqlahu, idan ya lalata masa hankali, aw udwahu, ko kuma wata gaba daga cikin gaban jikinsa. Sannan ana cewa rajulun mukhabbal bi tashdidil ba, shine wanda qata'at yaduhu ko quti'at yaduhu, wanda aka yanke masa hannu, sai a ce rajulun mukhabbal. Wal khabal aidan al fasad. Sannan ba banda al khablu din ma, al khabal yana nufin al fasad din ne.
Na la ya'lunakum khabalan kenan ko waddu ma anittum. So wa'annan su ne mufradat ɗin da suke cikin waɗannan ayoyin namu mahallul bahas. Yanzu za mu sharhi dalla dalla. Aya ta farko daga cikin ayoyin maudu'in mu ita ce faɗin Allah ta'ala: wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Kada ku wuce gona da iri, Allah madaukakin sarki baya son wuce gona da iri. Sannan waqtuluhum waqtuluhum haythu saqiftumuhum, ku yaƙe su duk inda kuka same su, wa akhrijuhum, ku fitar da su, min haythu akhrajukum, daga inda suka fitar da ku. Malaman tafsiri suna cewa wannan ita ce farkon ayar da ta sauka a yaƙi, ma'ana ita ce farkon ayar da ta sauka tana umartan da a yi yaƙi a garin Madina. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance baya yaƙan kowa sai wanda ya kawo masa hari, ma'ana baya ta da yaƙi mubasharatan kai tsaye ya kai hari gari ga wanda ba su taɓa shi da yaƙi ba. Duk yaƙoƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam difa'iyya ne, wato kenan yaƙi ne na kare kai, baya wani yaƙin da yake hujuman, kamar yadda waɗansu malamai suka tafi a kai. To wannan ayar tana cewa ne ya yaƙi waɗanda suka yaƙe shi kenan ta hanyar kare kansa, raddul i'tida, ba ta hanyar kai musu harin farko ba, ba su taɓa shi ba. Wa ya kuffu amman kaffa anhu, sannan kuma ya kare, ya kame hannunsa daga waɗanda suka kame hannunsu daga gare shi ba su taɓa shi ba. Sababin nuzul ɗin wannan ayar, a lokacin da mushrikai suka hana musulmai su je su aikin hajji shekarar da ake ce masa amul hudaybiya, sai aka yi sulhu, aka ɗora ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam waɗansu sharuɗa masu nauyi, amma duk da haka sai ma'aiki ya amince akan cewan shekara mai zuwa za a dawo, musulmai za su dawo su yi aikinsu na hajji, sai a bar musu garin Makka tsawon kwanaki 3. Sai a lokacin sai musulmai suka ji tsoron cewan zai yi wuya Ƙuraishawa su cika musu wannan alkawarin, a kai da yiwuwan ma idan sun dawo su tare su su hana su shiga a cikin Makka don saboda aikin hajji, kai ta yiwu ma bayan hana sun ma su shiga wani hali na yaƙi tare da su a cikin watan harami, sannan kuma a cikin harami. Fa nazalat, sai waɗannan ayoyin suka sauka. Wal fitnatu a nan wajen, fitinar da ake nufi kamar yadda muka gani shine asaddu anil masjidil haram, hana su su shiga masallacin harami, wanda wannan hanawa su shiga masallacin haramin ya fi tsanani akan yin yaƙi a cikin watan harami. Akwai watanni wanda aka ware cewan yaƙi a cikin tun zamanin jahiliya a haramun ne. To daga ciki akwai Rajab shi shi kadai, sannan akwai Zulqada, Zulhijja, sai Al-Muharram. To yin yaƙi a cikin watan Al-Muharram ko kuma a cikin ɗaya daga cikin watannin haramin nan, yin yaƙi a ciki haramun ne. Amma duk da yake yin yaƙi a ciki haramun ne, to hana musulmai su je su aikata aikin hajji a wannan shekarar da za su dawo ya fi zama mafi muni, kuma wannan ɗin shine fitina. Ayanmu ta farko kenan. Sannan sai aya ta biyu, Allah ta'ala yana cewa yas'alunaka anish shahril harami qitalun fihi qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidul harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al qatl. Amma sababin nuzul ɗin wannan ayar, kamar yadda al-Kashshaf ya rawaito, mai al-Kashshaf az-Zamakhshari kenan ya rawaito a cikin tafsirinsa na Kashaf, yana cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aika sariya. A cikin sariyar sai aka sanya shugabanta shine Abdullahi bin Jahash a cikin watan Jumada Akhir, kafin Badar da wata 2 aka yi wannan aikin, kafin yaƙin Badar da wata 2, don saboda A je a katange ko kuma a tare ayarin Qurayshawa, wanda a cikin wannan ayarin akwai Amru bin Abdullah al-Hadrami, akwai kuma waɗansu mutum uku tare da shi. To wa'annan tawagar da aka tura sai suka yi gaggawa, faƙatalu al-Hadrami, sai suka kashe Amru bin Abdullah al-Hadrami, wa asarru ithnain, sai suka mayar da guda biyu daga cikinsu a matsayin fursunonin yaƙi. Wastaqu al'ir, sai suka kora wannan ayarin a matsayin ganima da duk abin da yake tare da wannan ayarin. Wa kana zalika awwalu min Rajab, a awwal yawmin min Rajab. Wannan ya kasance rana ta farko ne na watan Rajab, amma musulmai ba su faɗaka ba, sun gane. Wa hum yazunnunahu min jimada al-akhirah, suna tsamman yana ɗaya daga cikin ranakun jimada akhir. Saboda haka da suka haka, faqalat Quraish, sai Qurayshawa suka ce qadista halla Muhammadun ash-shahr al-haram. Shikenan abin da muka saba, yanzu Annabi Muhammad ya bata, yanzu ya halatta a yi yaƙi ko kuma a taɓa mutane a cikin watan harami, shaharul haram. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ji labari, fa waqafa Rasulullahi al'ir, sai ma'aiki ya dakatar da wannan ayarin, wa raddal ganima, ya mayar musu da ganimarsu, wal usara, da kuma fursunoninsu da aka iba aka ci a yaƙi. Ma'anar wannan ayar ita ce, yas'alunaka, suna tambayanka, ɗayan biyu, ko musulman ne suke tambaya ko kuma mushrikan ne suke tambaya. Me suke tambaya? An shaharil harami qitalun fi, ma'ana suna tambayar ka akan al'amarin halaccin yin yaƙi a cikin watan harami. Yas'alunaka an shaharil harami qitalun fi, ay yas'alul kuffar aw al muslimun anil qitali fi shahril haram. Ko kafirai ne suke tambaya ko musulmai ne suke tambaya, a cikin su biyu tambaya suke, wai menene hukuncin yin yaƙi a cikin watan harami? Qul qitalun fihi kabir, ya Rasulullah, ka ce musu yin yaƙi a cikin watan harami, watan Rajab kenan, babban abu ne. Wasaddun an sabilillah, nan wajen mubtada ne. Wasaddun an sabilillah, da duk wa sauran da za su da wawat, wa'annan wawun na farko da wawun na biyu duk za su zama wawul ataf, ma'atufun alal mubtada. Wasaddun an sabilillah wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu, duk sun zama ma'tufun alal mubtada. Khabar ɗinsa shine akbaru indallah. Kenan ka ce qul qitalun fihi kabir, ka ce musu yin kisa a cikin watan harami fa babban abu ne. Amma wasaddun an sabilillah, sai dai kare mutane su fahimci tafarkin Allah, wa kufrun bihi, da sa mutane su kafirce da Allah, wal masjidul haram, da katange mutane a hana su shiga masallacin harami, wa ikhraju ahlihi, da kuma fitar da waɗanda suke cikin haramin, minhu, daga cikin haramin. To sai ga khabar ɗinsa. Waɗannan abubuwan da muka lissafa, hana a fahimci addinin musulunci, sawa a kafirce da Allah, katange masallacin harami kar a shiga, fitar da waɗanda suke cikin masallacin harami, waɗannan abubuwan akbaru indallah, sun fi girma a gun Allah. Kaga yin yaƙi a watan harami haramun ne, yin yaƙi a watan harami saba ka'idodin yaƙi ne tun a zamanin jahiliya. To kaga wannan babban abu ne ko? To amma hana mutane su fahimci addinin Allah, da sawa a kafircewa Allah, da kuma hanawa a shiga a harami a yi aikin hajji, da kuma ƙoƙarin fitar da waɗanda suke ciki, waɗannan abubuwan da aka lissafa akbaru indallah, sun fi muni a wajen Allah fiye da yanda yin yaƙi a watan harami yake da muni. Wal fitnatu akbaru min al qatl. To waɗannan abubuwan da muka lissafa ai su ne ma fitinar. Wal fitnatu, fitina kuwa ai akbaru min al qatl, tafi menene? Tafi yaƙi. Saboda haka fitinan nan da za ku tayar tafi yaƙi hatsari. Kenan ya zama tilas a bi duk hanyoyin da za a daƙile Wannan babban mummunan fitinar da za ku tayar, wacce ko da ta hanyar yaƙi ne a cikin harami ne, a cikin watan harami ne, to ya fi akan a barku ku ci gaba da yin fitina. An fahimta ai? So wannan za mu ga cewan ma'ana shine a nan wajen za mu ga ayan nan idan muka istintajat ɗinta, wanda duk sun sauka a garin Madina ne, suna nuna hatsarin fitina da kuma girmanta, ta yanda duk yanda yake cewa yin yaƙi a watan harami, yin yaƙi a watan harami abu ne wanda Laraba ma ba su saba yi ba, sannan kuma a musulunci ma an dakatar ba a yin yaƙi a watan harami. To amma in har za a ci gaba da tada fitina da rikici, to gwanda a yi yaƙin a cikin watan haramin duk da yake an hana, gwanda a yi domin saboda danna wannan fitinar. Kaga kenan wani yana nuna mana menene munin fitina da kuma hatsarin fitina. Kenan idan muka duba za mu istintajat mu samu waɗansu fa'ida daga cikin waɗannan ayoyi biyun wanda dukkan suna cikin Suratul Baƙara ne, kuma dukkan sun sauka a Madina ne. Za mu fahimci cewa wannan ayoyin sun yi mana ishara ko kuma sun iyakance mana masu tada fitina. A wannan ayoyin namu na gabanmu guda biyu suna nuna mana masu tada fitina suwaye? Mushrikai Qurayshawa, wanda suka hana ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shiga garin Makka, suka katange shi, sannan kuma suka hana a fahimci addinin musulunci, su ne Qurayshawa. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu kuma, wannan ayoyin suna nuna mana hatsarin fitina, ta yadda Allah ta'ala ke cewa akbaru min alqatl. A aya ta biyu kuma tana nuna mana cewa ashaddu min alqatl. Wannan akbaru min alqatl, fitina ita akbaru min alqital fi shahr haram, munin ta yafi yin yaki a cikin watan harami. Kaga wani yana nuna mana girman fitina. Sannan kuma abu na uku, waɗannan ayoyin sun iyakance mana masadik na fitina. Kafin mu zo mu shimfiɗa a bahasinmu akan menene misdaq ko menene masadik na fitina. To amma duk da haka a wannan ayan za mu samu istifada na iyakance mana a fitina akan abubuwa guda uku. Abu na farko, wanda yake ƙoƙarin fahimtar gaskiya, ka zo masa da waɗansu shubuhohi ko kuma waɗansu abubuwan da za su hana shi fahimta don ka katange shi, ka hana shi ya fahimci gaskiya, ka hana shi ya shiga musulunci, ka hana shi ya fahimci addinin Allah. Wannan fitina ce, yin hakan fitina ne. Sannan misdak na biyu daga cikin masadik na fitina shine alman'u min dukhulil masjidil haram, hanawa da katangewa a shiga masallacin harami. Kenan almustafadu min hazihi al-aya shine duk inda mutane suka yi guraren da suke bautawa Allah ta'ala, ko kuma guraren da suke amfana don saboda ƙara wa junansu ilimi ko ƙara wa junansu wayewa ko kuma wani abin alkhairi ko kuma al'afkar ɗin da suke so su gina kansu a kai, sai waɗansu suka zo suka tayar musu da hankali, suka hana su yin wannan abubuwan da suka sa a gabansu na daga faɗakarwa ko wayewa ko yin addininsu yadda suka fahimta. To ta hanyar fitar da su a kore su, ko ta hanyar rusa musu gunsu, ko ta hanyar tare su su shiga gun, yin hakan wannan ayar ta gabanmu mahallul bahas ta nuna fitina ne, yin hakan fitina ne. Misdaki na uku daga cikin masadik na fitina shine ƙoƙarin fitar da mutane daga inda suka saba suna harkar su ta addini, ko ina ne wajen, ba khassase shi ba da Masjidil Haram. Masjidil Haram ɗaya daga cikin masadik ɗinsa ne. A tayu garin da suke bautawa Allah ta'ala ko kuma suke addinin su yanda suka fahimta, ko anguwarsu inda suka killace suke yin addinin su yanda suka fahimta, ko kuma a misali makaranta, ko kuma wani gun da suka yi gangami suna duk dai inda suka keɓance don su yi addininsu yadda suka fahimta, sai aka zo aka same su a ciki, ake so yanzu a fitar da su a ƙwace wajen. To wannan yana ɗaya daga cikin misdaq na fitina. Wannan su ne ayoyinmu na bahasi wanda a yau muka taɓo su, muka yi sharhinsu a dalla-dalla. Insha Allah ta'ala gobe za mu zo ga sauran ayoyinmu na mahallul bahas. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.